To tana nan tare da bayan sa mummunai. Wani lokacin ta taba jikinka, wani lokacin dukiyarka, wani lokacin kuma a cutar da kai ta yadda zaka ji munanan kalmomi, ka ji ana zagin addinin ka, kamar yadda zamu yi ta gani a cikin jarida, yau wannan ya zagi addini, yau wancan ya zagi musulunci, kamar yadda muka faɗa bayan kwana biyu da suka wuce baya ko wanda ya zo faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillah musulmai sun nuna masa fushin, an nuna al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu fiha alkhair, alkhairi baya gushewa a cikin ta. Don ga waɗansu sun je sun kona ofishin jaridar a Kaduna, Allah saka musu da alkhairi, Allah sun kyauta, Allah saka musu da alkhairi, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Don wannan zai nuna cewa lallai musulunci fa yana da mutanen da in an ce kullu za su ce tas, ba a ce su je su tsokano wani ba. Amma jiya mun karanta fa mani tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Da haka wallahi waɗannan mutanen aure na sun kyauta, Allah saka musu da alkhairi, kuma ya kamata mu sa su cikin addu'o'in mu na wannan, Allah ya yawaita mana irin su. Wazuzulu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har ka ji manzo da wanda suka yi imani da shi suna cewa yaushe nasaran Allah za ta zo. Allah zai ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa take. Sai Allah ce
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka suna tambayar ka ma za yunfiquna, menene abin da za su ciyar na dukiyoyinsu. Ko da ke a nan gurin ba wai tambaya bace na abin da za su ciyar, tambaya ce na wa za su ciyar, wane ne wajibi mu ciyar da shi a cikin dukiyoyinmu. Allah ce kul, ka ce da su ma anfaqatum min khairin, duk abin da za ku kashe na dukiya don ciyar da wani, to ga wanda za ku fara da shi, falil walidaini, farko mahaifanka guda biyu, uwa da uba, ko da ba musulmai ba ne ba, wajibinka ne ka ciyar da su, wajibinka ne ka shayar da su, wajibinka ne ka sama musu wurin zama da za su zauna inda ya dace da yanayin damina in lokacin damina ne, ko lokacin sanyi in lokacin sanyi ne, ko lokacin zafi in lokacin zafi. Falil walidaini wal aqrabina, sai kuma dangi mafiya kusanci, yayye, kanne, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya. Wal yatama, daga nan gurin kuma sai marayu, su ma ya kamata su amfana da wani abu na dukiyarka. Kana da wadata a garinku ko a unguwarku, kuma ya zanto akwai marayu, ya kamata su amfana da wani abu na wadatar da Allah ya baka, na dukiyar da Allah ya baka. Kai ma ka tuna cewa mai yiwa zaka mutu ka bar ƴaƴanka, ko da kana tsammanin kana da dukiya za su iya talaucewa bayan mutuwarka, ai zaka so su ma ai musu ihsani, a kyautata musu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Mutane su tsoraci Allah, su yi takawa, su faɗi magana ta mai kyau, su yi takawa, su mu'amalanci ƴaƴan mutane da takawa, kuma su faɗi magana mai kyau game da ƴaƴan waɗansu, domin su ma in sun bar zurriyarsu ƙanana waɗanda ba su girma ba, ko da bayan mutuwarsu Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai faɗi magana ta takawa, ta mu'amala mai kyau game da ƴaƴansu, kuma magana mai kyau game da ƴaƴansu. Abinda wancan aya take nuna wa kenan. Dan haka falal walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin, kuma ku ciyar da miskinai, wa ibn sabil, da kuma wato matafiyi wanda guzurinsa wato ainihin ya kare. To kaga a nan gurin sai aka bi abin aka fara da al-aulawiyya, al-aula fal aula, mafi kusanci sannan mafi mai bi masa, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Idan dukiyarka ta kare akan iyaye, baka da abin da zaka ba dangi makusanta, to shikenan. Idan kuwa ka samu abin da zaka ba makusanta, baka samu abin da zaka ba marayu ba, shikenan. In ka samu abin da zaka ba wa iyaye da dangi makusanta da marayu, miskinai ne ba su samu ba, shikenan. Ma'ana ana son ka yi tartibul aulawiyat, wato ka jeranta al'amuran yadda suke, wannan sannan wannan sannan wannan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ce khairu sadaqati ma kana an zahari ghinan, sadaka mafificiya wadda mutum ya ciyar da abin da ya ɗoru akan bukatarsa. Sai ce wabda abi man ta'ul, fara da wanda tilas ne ka ciyar da shi. An gane ko? Wannan hadisin kenan haka ya kawo a dan dunkule, duk da ya dan fada da abin ya ce wabda bi man ta'ul, amma sai wani hadisin ya zo wanda Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Al-Hakim an-Naisaburi daga Abu Huraira.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tasaddaqu, ku rinka yin sadaka mana. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullahi indi dinar, ina da dinari ɗaya. Qala, sai manzo Allah ce anfikhu ala nafsik, to kai buƙatar da ta shafi kanka, cinka, shanka, suturanka, maganinka, sauran bukatunka na rayuwa na tilas. Qala, sai ce indi akar, banda shi ina da wani dinaran. Qala anfikhu ala zawjatik, sai ka siyar da matarka abin da ya shafi abincinta, suturanta, tufafinta, wurin zamanta da sauran abin da ya shafi wannan. Qala, sai ce indi akhar, ina da wani banda wannan. Qala amsiku ala waladik, sai ka ciyar da 'ya'yanka kenan da shi. Qala indi akhar, ya ce banda wannan ina da wani. Qala amsiku ala khadimika, ka ciyar da shi ga bawanka. Lafazin khadim yana ɗaukar ma'anar bawa, sannan lafazin khadim yana ɗaukar ma'anar yaron gidanka wanda yake maka hidima, mace ce ko namiji, mai maka wanki ko mai tuka maka mota ko mai wa matanka wanke ko mai wa matanka wanke wanke ko ma waye, ya shafi cikin su. Qala indi akhar, ya ce banda wannan kuma ina da wani dinarin. Sai manzo Allah ya ce anta absaru, to kai ka fi sanin kuma ina zaka mika shi, ni dai na jera ma wannan sannan wannan sannan wannan sannan wannan. Kaga akwai tartibul awlawiyat kenan. Kaga kenan mutum ya fara da kansa, sannan kuma wato ainihin iyalinsa, matarsa, mace tana da haƙƙi mai girma a kanka, sannan kuma ƴaƴanka, sannan wani, sannan wani, kamar yadda manzon Allah ya tartibi a cikin wannan hadisi. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin, da abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Ubangiji ta'ala yana sane da shi. Ma'anar Allah yana sane da shi, abin zai zama kararre tsararre a wajensa, ladan zai tabbata har ka je a baka ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yaki akan hukumin mu ne, wato ku yaki domin yaɗa kalmar Allah a bankasa, ku yi yaki kuma domin ku ‘yanto ‘yan uwanku musulmai da suke cikin wani hali na kaskanci, waɗanda aka danne su ake zaluntar su. Domin dalilan yaƙi suna da yawa, daga ciki dai yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. Faliqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nu'tihi ajran azima. Sai Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Kaga dai kalmar fi sabilillahi ta maimaito a nan gurin. Sannan na biyu, idan an samu waɗansu musulmi masu rauni, minority ne su a wani wuri, an danne su, ana zalunta su, ana karkashe su, to kuma ya halatta ku yaki dan ku kwato su, dan ku sama musu yanci. Sai da ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, sai ce wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Haka ku yi yaki domin yanto al mustad'afina masu rauni min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, cikin mazaje ne, mata ne da yara ƙanana. Allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Duk a nan yaki domin waɗannan, dan tabbatar da adalci, dan kwatan haƙƙin wanda aka zalunta. Da haka Allah ce kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaki akan ku, wa huwa kurhun lakum, gashi ku kuna kin shi tunda kuna kin mutuwa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yaso da dama za ku iya kin wani abu sai ya kasance shine alkhairi a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuma zai iya yiwa ku so wani abu alhali kuma sharri ne a gare ku. Kin yaki da kuke yi ɗin nan dan saboda kuna jin tsoron mutuwa, a cikin yin yaƙin nan ne za a samu shahada, wanda ita ce mafi girman abin da mutum yake so ya samu. Sannan a cikin yaƙi ne za ku samu cikakken yanci na ku yi addinin ku, tunda idan ba ku yi yaƙin ba sai ya kasance an tauye muku haƙƙoƙinku na addini. A cikin yin yaƙi ne za ku kwato zaluncin da aka zalunci masu raunin cikin ku. Akwai abubuwa da dama waɗanda yake alkhairi ne mai yawa, amma ku kuna ki tunda kuna jin tsoron mutuwa. Shine an sa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Khair din da Allah ya ambata a nan bai siffanta shi da yawa ba, amma a wani sai ce fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, sai aka siffanta khairin cewa yana da yawa.
Ma'ana wani lokacin za ku iya kin abu kuma a cikin wannan abun akwai alkhairi mai tarin yawa, ba wai alkhairi dan gangane ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wani lokacin kuma za ku iya san abu, shine san ku zauna kar ku yaki, san a zauna lafiya, yau a dake ku nan a ce ku zauna a zauna lafiya, yau a cuce ku a nan ku ce a zauna lafiya, yau a yi wannan a ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Ma'ana idan aka mare ka nan gefen sai ka je ɗaya gefen na kumcin ka ce shi kuma ƙara, wai kai qalu salama qalu salama ne. Duk wanda ya faɗa haka bai fahimci nasoshin Qur'ani ba. Kowace aya mahallinta daban, qalu salama inda ake faɗa daban, amma kuma ai fa man yatada alaikum fa atadu alaihi mislu ma tada alaikum, ita ma tana nan. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ita ma tana nan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ita ma tana nan. Da haka sai mutum ya ɗauki ɓangare na ayoyi qalu salama qalu salama, ya rayu akan haka, sai ya rayu cikin kaskanci, cikin wulakanci, baya da yanci. Amma dole akwai lokacin da za ta yi qalu salama, bayan Allah ku yi haƙuri, za a duba a ga yaya za a bi muku kadin ku ko ba za a bi ba. Aka sake yi, aka sake yi, aka sake yi, sai ka ce to ku bayan Allah qalu salama mun ajiye ta, daga yau faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, daga yau wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan ana bin al'amura ne kowanne dalla dalla daki daki. Abin da yake kuskure shine mu ƙyale ragamar al'amuran mu a wurin marasa ilimin cikin mu, a wurin masu ƙananan shekarunmu waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba, ba su da gogayya da rayuwa, ya kasance su ne za su rinka mana shiftar mai zami. To wannan shine kuskure. Amma matuƙar za mu danka al'amarinmu wurin masanan cikinmu, dattijanmu, masu tsoron Allahn cikinmu, malaman cikinmu waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah, to shikenan sun san kowace aya inda ya dace a sata, wadda ta dace a sata a can a sata, wadda ta dace a sata a can a sata. Amma in muka ƙyale abun, ko malaman da suke da haƙƙin su haka sai ba su yi ba, jagorori da suke da haƙƙin su haka sai ba su yi ba, shugabanni da Ubangiji ta'ala ya ba su girma, ya ba su matsayi na shekaru, suka san jiya, suka san yau, suka san tun shekaran jiya, ba su ce komai ba. To abin da yake faruwa sai ga al'amura sun koma hannun yara, shikenan sai al'amura duk su lalace. Saboda haka wajibi ne al'umma ta sami ulubaqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard. Dan ulubaqiyya su ne tsaro na kowace al'umma, su ne security din al'umma, su ne ganuwar ta na kar musiba ta faɗa kanta. Su ko ulubaqiyya yadda suke, suna da ilimin addini, suna da sani game da rayuwa, suna da ƙwarewa ta fuskar rayuwa, suna da kishin al'ummarsu, suna tunanin al'ummarsu ne ba kawunansu ba, jama'arsu ba gidajensu ba, ba ƴaƴansu da jikokinsu ba. Ulubaqiyya kenan. Suna ƙoƙarin su hana barna, za a cuci al'ummarsu ba za su yadda ba. Tun daga gwamnatin ƙasa har gwamnatin sama, in za ta yi al'ummarsu ba daidai ba, sai su je su same ta, abu kaza da kuka yi bai dace ba, dan wannan cin mutuncin al'ummar da muke wa shugabanci ne, kuma dole mu yi magana a madadin su. Nauyin mu ne mu ce muku kaza, nauyin mu ne mu ce muku kaza, nauyin ku ne ku kuma ku ɗauka ku gyara. Ina fata an fahimta. To dole sai an samu wannan sannan al'ummar da za su gyaru. Amma in ba a samu wannan ba, al'amura ba za su gyaru ba, za a yi ta shan wahala ne. Da haka manya-manyan mu da Ubangiji ta Allah ya ba mu, masu shekaru, masana ya kamata, masu ilimin addini, wanda suke da ilimin zamani, waɗanda suka dole ne ya kasance suna wakiltar al'umma ta yadda ya dace. Dole ne ya kasance su wakilci al'umma din. Amma in ba su wakilci al'umma ba fa, to duk wanda zai fito ya magana kuma kasance masa kayi kuskure, a ku yi mana daidai din. Domin idan ka ƙi yin daidai a matsayinka na babba, to sai yara sai su yi kuskure. Idan a matsayinka na babba baka ce a zubar da shara wuri kaza ba, kai wurin da za a zubar, sai a zubar ko ina, sai gari ya zama duk bola, sai gari ya zama duk juji, sai cuta ta kama mutane gaba ɗaya, da kama jika ba su da lafiya, dan shugabannin su ba su da kishi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To dan haka dole ne a cikin al'umma a samu quluba qiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, wanda za ta tsaya su wakilci al'umma. Amma lalle abin nan da aka yi mana na cin mutunci na cewa a zo a yi zaɓen sarauniya da kyau a Najeriya, cewa a yi zaɓen fa ko ba cikin Ramadana ba cin mutuncin mu ne, kuma sakacin mu ne mu musulmai. Domin da ƙuri'ar mu wannan gwamnatin take tsaye da gindinta a yau, gwamnatin nan ta tarayya da ƙuri'ar musulmi take tsaye da gindinta. Kaga sakacin mu ne kuma mu bari wani abu ya tafi haka. To amma na tabbatar cewa ko dai ita gwamnatin ta yi ƙoƙarin ta gyara in Allah ya so ta da alkhairi, wanda ba wanda muke nufi da sharri. Za mu so yau a ce Jujubushi ya furta kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma idan ya ki, babu yadda za mu yi da shi, dole mu yi adawa da shi. Wannan kaddara ce ta kama mu yi adawa da shi tunda ya ki kalmar shahada. Amma in san mu ne ya faɗa, To balantana kuma Obasanjo, ai in san mu ne ya faɗa, in san mu ne ya adalci, in san mu ne ya kare haƙƙin mu,